Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokacin, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gaskiya ko abin da mutanen mu kuke, ko in ce yan arewa mu, ba kwa kyautawa. Ba kwa mana adalci ko kaɗan. Magana da nake yanzu akan Ordinary President da Aminu J Town. Da yawa waɗanda nake kallon suna mai da raddi ba su tsaya su saurari abin nan da kyau ba. Ba su saurari abin nan da kyau, because in ka saurara da kyau, ya kamata ku yi ma Ordinary President adalci. Ban ce Aminu J Town yana da laifi ba. Inda yake da laifi, zagin da ya yi. Ko ba komai, bawan Allah nan ya girme shi, ko in ce ya haife shi ko ya kusan haifan shi. Sannan na biyu, kaf Nigeria ba mu da na ɗayan shi, ba mu da madadin shi. Ba hukumar da za ta karɓar maka 'yancinka cikin ruwan sanyi da lumana ba tare da sisinka ba. In case ya je gaban shi, an gama. Shekara 32 ko da uku yake yin abin shi ba tare da taimakon gwamnati ba. Ba a taɓa samun wata sakera ko tsagerin da ya fito ya masa rashin kunya ba, sai da yanzu taimako ya zo. Baiwar Allah da ta zo, yar uwanmu ce, yar arewa ce, bahaushiya ne, musulma ne. Tana buƙatar taimako. Da ta zo, ba kuɗi ta ce tana buƙata ba, mijin take so a fito mata da shi. Idan Ordinary President bai ga dama ba, ba zai kawo ta kowa ya santa ba. Kuma I'm 100% sure idan ta zo social media ta kawo abin, yes, za a haɗa mata kuɗin a bata, amma ba wanda zai iya yin abin da Ordinary President zai yi. Babu. Za a fara "Justice for Abbas, justice for Abbas", ba shi kwana 2 3 an gama da wannan babin. Sanda yake yin case ɗin shi, yake handling case ɗin shi cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, sannan ya cire uban kuɗi ya bawa mutum miliyan 1, miliyan 2, miliyan 5, wanda yake da matsalar rashin lafiya ma ya fitar da shi ƙasar waje. Ina kuke? Ina kuke? Like, akwai wani posting da na ga wani, na je na kalli zagin da wani wawa, ko in ce wasu wawayu suke ma Ordinary President, wanda ba san me yake musu ciwo ba. Don wannan rashin sanin ciwon kai ne idan har zaka zagi wannan bawan Allah. Mutumin nan ba shi da kabilanci. Idan abu a Christian ne kai, musulmi ne kai, ko a wace duniya kake, mara addini ma yana taimaka masa. Da Aminu J Town na kira shi a waya, ya ce sun yi magana da izinin baiwa Allah nan aka tara wannan kuɗin. Misali, da ta yi denying a halin da take ciki, ko waye, ko ni ne mai kan adalci, mijina nake so, dole an san tana buƙatan kuɗi. Let's assume ta ce tana son wannan kuɗin, sai ta ji an ce in ta karɓi wannan kuɗin ba za a taimaka wa mijinta ba, ko waye zai deny? Ko waye, ko ke ce, ko kai ne, ko waye, in zai yi adalci, in za ku faɗi tsakaninku da Allah, za ta yi denying. Ya ce yana da recording in farko da ya yi magana, da ya yi bidiyon shi na farko da ya yi, ya ce da cewa maganan da ya yi da ita na farko yana da recording din magana, bai saka ba sai na biyu da suka yi. Ya Aminu, ka yi haƙuri in ka ji haushi na, maganan nan gaskiya ce guda ɗaya kuma zan faɗa. Da kai magana da ita, bai kamata ka ɗauko maganan ka kawo ba. Ba dole sai ka ce baka damuwa da wanda suke zagin ka ba, dole sai ka burge mutane ba, saboda ba yau ake zagin ka ba. Duk abin da kake ba burge su kake ba. Wanda zaka ce zaka burge, ba wanda zaka burge. Yanda yanzu ka ce wai ana so a ci maka mutunci, ya Aminu, mutum nawa ka ci wa mutunci? Mutum nawa ka kira ka zaga, ka ci musu mutunci, zagin wulakanci? Me suka yi akai? Me suka yi akai? Ba wanda ya ɗauki wani mataki akai, ba kuma dan kafi ƙarfin a ɗauki matakin akan ka ba ne. Amma ka kafa wannan bawan Allah kai magana da shi, ya ce ku yi haƙuri, kuɗin nan ka bar shi a account ɗinka, in lokacin bukatan kuɗin ya yi zai kirawo ta, ya kawo ta studio kamar yadda aka kawo ta faɗa account ɗinta, no, account number ta, a mata wannan gudunmawa. Da ya zo ya faɗa ya ce yan 419 ne ku duka wanda suke karɓar kuɗi da sunanta, madamfara ne, ba kai kaɗai ba ne ba. Anti Fauziya tana ciki, Allah ya saka mata da alkhairi. Abin da ta yi, a matsayinka na namiji kai ya kamata kai wannan abin, sai baka yi ba. Sai ka zauna kana live kana zagin shi, kana aibata shi. Mutumin nan fuka kuma ta musulmi ne, dan uwanmu, dan arewa ne, dan uwanmu. Koyaushe mu muke ba da namu, a kowane gefe mu muke ba da namu. Har mutane sun zo sun fara zagin da suna ce mata munafuka ce, mai fuska biyu ce, bata da gaskiya, bata tsoron Allah. Haba jama'a, ku gane baiwa Allah nan depression yana damunta. Shekara 6 ba kwana 6 bace, ba sati 6 bace, ba wata 6 bace, shekara 6.
Mu kan mu adalci. Gaskiya, gaskiya, 'yan Arewa, kun bani kunya, kun bani kunya wallahi, kuma kun bayar da mu. Dama ku kuke bayar da mu, naka shi yake ba da kai. Ka sani ko ki sani ko ku sani, wannan abin da za ku yi, don in kuna tunanin zai girgiza ordinary president, sanda ya tashi rashin kunya, ina jin ba a haife mu ba, ba a san da mu ba. Ya yi tashi ya gama lafiya, yanzu Allah ya zaɓo shi ya ɗaga shi. Ba wani ɗan iskan da ya isa ya ce zai ɓata mar suna, ba shegen da zai ɓata mar suna, sai ma ƙara ɗaukaka shi bijayi Rasulullahi. Ka sani ba zai girgiza shi ba ko kaɗan, ba zai tsikare shi ba. Kuma na ga waɗanda suka san me sun fito, waɗanda suke son ka akan zagin da kan ordinary president ɗin, kalli abin da suka zo suke gaya maka. Na ga waɗanda suka mai da raddi, akwai bila adadin da suka shirya su mai da raddi akan abin da kai wa ba Allah nan. Taimaka mana yake yi, mu yake jin tausayi talakawa, mu yake taimaka mawa. Ba mu da abin da zamu bashi, ba mu da abin da zamu masa. Duk abin da zamu bashi, Allah ya fa mai wannan asirin, ya fi ƙarfin wannan. Kawai saboda ya zai taimaka mata, daga taimako sai ya zamo a ce a ita a zage ta, shi a zage shi. Wannan wani irin abu ne? Rashin kishin kai har yayi yawa haka. Haba da Allah, haba. Wallahi kun ban kunya kuma kun bayar da ni. Kuma ku sani mu kuke ƙara bayarwa, mu kuke ƙara bayarwa. Idan case ɗin yan musulmai ya zo, yan Arewa in ya ce ba zai yi ba, sai a zo a fara zagin shi, a ce dama yan kudu yake taimaka mawa, Kiristan yake taimaka mawa, baya taimaka musulmi. Akan me to zai dinga taimaka musulman? Akan me zai taimaka ma yan Arewa? Muna zuba masa da mutunci, muna zuwa muna rashin kunya. Haba da Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. 'Yan magana sun ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai gaskiya. Wannan bidiyon Aminu J Town naka ne. Aminu J Town, wannan bidiyon na faɗa na ƙara naka ne. Shi mai gaskiya a ko'ina Allah yana taimakon shi. Na fito ina taimakon bayan Allah waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda suna buƙatar a taimake su. Na yi posting ɗin wata yarinya wadda ba ta da lafiya. Ka je kai min DM ka ce mini dan Allah kana so in maka bidiyo akan yarinyar zaka taimaka mata. Na ce maka ba kome. Na je har asibitin da yarinyar take na yi bidiyo na tura maka. Ina tura maka bidiyon sai ka ce za ka ɗora amma ni sai na sauke nawa. Sai na ce me yasa zan sauke nawa? Sai ka ce baka so mu ɗora mu bi in sauke nawa. Sai na ce maka ba zan ɗora ba, zan sauke ba. Sai ka ce min to zaka gani in zan ci gaba da yin TikTok ɗin. A ranar da muka yi magana da kai, the next day na duba TikTok ɗina babu, gaba ɗaya komi na babu, TikTok ɗina an sauke ni. Hacking aka yi, me aka yi oho ban sani ba. Ban faɗa wa kowa ba, na haƙuri TikTok ɗin ma na daina, ban cewa kowa komai ba. Sosai yanzu da Allah ya fara tona maka asiri, mutane suka gane waye kai, asirinka ya fara tonuwa. Jama'a, ina so in gaya muku Aminu J Town ba kowa bane illa mai ci da addini ya fito yana cewa yana taimakon bayan Allah bayan zaluntar su yake. Ni likita ce, kowa ya sani aiki na ina yi domin Allah, ko da kuɗi ko babu, idan na ga marasa lafiya waɗanda suna buƙatar taimako ina taimaka musu. Wani lokacin in yi posting ɗinsu, wani lokacin in yi musu da kuɗi na. Amma bawan Allah nan yana gani ya shiga ya kulle min account ɗina, ban ce komai ba, na ƙyale shi. Amma yau ko ba komai, tunda duniya ta san waye kai, alhamdulillahi. Nana Khadija da na ɗora hotonta akan marainiya ce, yarinya ba ta da uwa kuma ba mai kula da ita. Na yi posting akan posting ɗin na yasa ka kulle min account. Alhamdulillah, yarinya da sauƙi, tana cikin samun sauƙi kuma Allah na gode ma. Ko ban koma TikTok ba, a yau abin da na gani ya faru da kai, duniya ta san wace ce kai, na gode wa Allah. Ina son bidiyon nan nawa ya tafi a tuttura har inda zai kai wa shi wannan Aminu J Town. Allah na gode maka. Kun gani, ma'aikaciya ce ni, yanzu haka a wurin aiki na nake so, ba wai ina yin abu haka nan ba. Idan na ga mara lafiya wanda yana da buƙatar taimako shine nake posting ɗin shi.